Muminai, uwar salihai, matsayinta ƙarshen alfarma na Amina. Duk duniya ita ce alfarma na Amina. Ta haifi mai alfarma, ko mai alfarmarka baka kai ɗanta ba. Kowaye kai baka kai ɗanta ba. Uwar alfarma, uwar iyaye, uwar iyaye, uwar iyaye, na Amina, ƙarshen alfarma. Annabawa yaran ɗanta ne, mursalai ma yaran ɗanta ne, manzanni yaran ɗanta ne, mursalai yaran ɗanta ne, ulul azami yaran ɗanta ne, na Amina ƙarshen alfarma. Kowa ya raina iyayensa, sai ya take ne, ballantana iyayen iyaye. Kai! Arzikinta muke ci, na Amina. Ko kana so arzikinta kake ci, ko ba ka so arzikinta kake ci, na Amina. Ba dan ita ba, da kowa bai samu ba. Ƙarshen alfarma na Amina.
Ya kare ne yayi. Ya kuma ɗauke ba.
Buga tambari. Buga tambari. Tambari sai sarki, sai 'ya'yan sarki. Tambari na, ni tambari na, 'ya'yan gidan annabi ne nake wa. Buga tambarin sharifai, jikokin annabi Muhammadu. Wanda duniya ta su ce, lahira ta su ce, Allah nasu ne, sannan annabi nasu ne, ceto nasu ne, na gidansu ne, shirin fa'u. Na ji annabi ya ce, dole ne ka koya wa ‘'ya'yayenka san manzon Allah da karatun Alƙur'ani da ƙaunar Ahlul Bait. Ba ni ne na faɗa ba, ai faɗar annabi ce. Na ji annabi ya ce, abduhu auladukum ala salasi lisani hubbu ahlul bait. Ahlul Bait yayin gidan manzo. Hausawa na faɗa a so uwa, a so uwa har da ɗanta, har da ɗanta, uwa har da ɗanta, in baka so mata ɗan ba uwar ba ta san ka.
Gurin ku ƙona waya yake. Gurin ku ƙona waya yake.
Sharifai muna son ku. Me yasa ake son ku? Annabi ne kakanku. Me yasa ake son ku? Ali ne babanku. Aljanna ta gidanku ƴaƴan Zara. Su ne ƴaƴan Zara Fatima. Bar su kama ka kai. Wane ne kai? Ni ban san ka ba. Usulin ka ba, ban san usulin ka ba. Sharifai jikokin annabi ne. A a a. Jikokin Muhammadu Rasulallah. A nan gun ina mai son sharifai, dan Allah ina masoya sharifai, yara ina masu son sharifai, a wajen nan ina mai son sharifai, dan Allah a tafa dan sharifai. Yaya ban ga kuna tafin ba? Yara ku tafa, manya ku tafa, maza su tafa, mata ku tafa. A taƙaice wanda ya tafa Allah sa ya ga manzan Allah. Wanda ya tafa Allah sa ya ga manzan Allah. Ba za a wulaƙanta ba, ba za a tozarta ba, in an riƙe su sharifai. Annabi ne ya faɗa. Wata rana manzan Allah ya kirayi Fatima da Hassan da Usaini har da Sayyidi Ali. Yana ɗakin Ummu Salama sai aka ga ya ɗauko mayafi ya lulluɓe su, sai ya ce Allahumma haula iyalaina. In ji manzon Allah, Allahumma haula iyalaina. Annabi ne ya faɗa, sai na faɗa ko za a ji haushi. Jikokin Muhammadu Rasulullah, Ahlul Baiti, Ahlul Baiti, Ahlul Baiti, yi musu baiti da sa su a faifai. Kai! ‘Ya'yan Imamu Ali, Imamu Ali, kanin annabi ne, Imamu Ali, sirkin annabi ne, Imamu Ali ɗan aikin annabi ne, Imamu Ali yaron gidan annabi ne, Imamu Ali ɗan makarantar annabi ne, Imamu Ali jarumin annabi ne, Imamu Ali zakin annabi ne, Imamu Ali ɗan aikin annabi ne, Imamu Ali wasiyar annabi ne, Imamu Ali umarnin annabi ne. Algadanga, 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 Ali Haidara.
Wai Shaibu ne wai a taimaka. Yana kamar da
Ali Haidara na gidan manzon Allah. Ali baya tsoro, sai na faɗa ko za a ji haushi. Ali ba shi da tsoro, fadar manzon Allah, Ali ba a yi masa wani.
Kan je ni kai wani yaro sai na tada kura.
Na ji annabi ya ce, annazaru ila Aliyu ibadu, kallon fuskar Ali ibada ne, in ji annabi Muhammadu. Annabi ya kuma cewa ana madinatul ilmu wa aliyun babuha. Na ji annabi ya ce man kuntu maulahu wa aliyun maula wa aliyun maula wa aliyun maula wa aliyun maula. In ji manzon Allah, annabi ne ya faɗa, sai na faɗa ko za a ji hau.
Imamu Ali, in ji manzon Allah. Canja mun kiɗana, ni kwatin ta yabona, kira uwar gidana, Fatima Zahra. A yabanta muke shanawa, bintu Muhammadu Rasulullahi.